ARTV Kano.
Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da raka, barkanmu da sake sada lokacin sabon shirinmu na labarin wasannin ƙarshen mako, shirin da ya saba kawo muku al'amuran da suke faruwa musamman a fannin wasan ƙwallon raga, ƙwallon zaruruga, ƙwallon kafa da dai dukkanin sauran al'amuran da suka shafi harkokin wasanni. Kazalika shirin kan leƙa ƙasashen ƙetare domin jin waya da suke toya a fagen wasanni. Haka zalika mukan leƙa filayen wasannin damben gargajiya daban-daban da ke faɗin ƙasar nan domin ganin abubuwan da suke faruwa a wannan ɓangare namu na wasannin damben gargajiya. A cikin shirin namu na lokaci, insha Allah za ku ji mu da yadda aka kammala, ko kuma in ce dukkanin wasu gasa-gasa da suke gudana a ƙasashen Turai kowace, musamman da kan ƙasar Ingila da Spain da kuma Faransa har da Germany, ƙungiyoyi da suka samu nasarar lashe wannan gasa da kuma wanda za su fada wato aji mai daraja ta biyu. Kazalika shirin namu za mu kawo muku yadda ƙungiyar Teens Adolescent Development ta yi wani yunkuri na shirya gasa domin tsakanin wasu kungiyoyi da ke nan jihar Kano, ciki har da ƙungiyar marubuta labarin wasanni ta ƙasar reshen jihar nan, domin tallafawa a nakasassu da marasa ƙarfi domin ci gaban rayuwarsu. Kazalika muna tare da bako na musamman a cikin shirin namu labarin wasanni, wato Naziru Ya'u Musa, wanda aka fi sani da Garkuwan Jami'an Najeriya. Naziru, muka nuna maka barka da zuwa.
Wa alaikum assalam, zan
Masu kallon mu, biyo bayan wannan dogon zagaye da muka yi a faɗin duniya, mutum da muka shiga Ingila, wato Spain, Germany, Italy har ma da ƙasar Faransa, kai tsaye za mu ƙara dawowa nan gida Kanon Dabo domin tattaunawa da bakon namu da cikin wannan shiri, wato Naziru Ya'u Musa, Garkuwan Jamawan Najeriya. Naziru, muna ƙara maka barka da zuwa a karo na biyu.
Barka da mu.
To masu kallon mu da sauraron mu, Naziru Ya'u Musa dai za bako ne a cikin wannan shiri, amma duk mai bibi harkar wasan damben gargajiya san Naziru ba bako ba ne. Kai tsaye masu kallo da sauraron su san wane ne Naziru, ɗan takaitaccen tarihin ka a harkar al'amuran wasanni.
To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Sunana Naziru Ya'u Musa, haifaffen jihar Kano, mai ba da gudunmawa a harkar damben gargajiya namu na Najeriya.
To Naziru Ya'u Musa, a taƙaice dai da ba wannan ne ta ya sa abin nan ba, me ya aka ka tsinci kanka a ɓangaren arewa?
To gaskiya ne, ka san kowa lokacin da Allah ya sa na fara shiga gidan dambe, in je in kalli dambe, na ga ɓangare uku ne a harkar dambe: akwai kudu, akwai gurmaɗa, akwai Jamus. Amma da na fara sha'awar kallon dambe, babu inda ya mun a cikin wannan ɓangare uku sai Jamus. Kuma a sanne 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 ba a sanna ba har aka zo aka sanna, gashi har na zama Garkuwar Jamawan Najeriya.
To ma Naziru Ya'u Musa, kafin nan dai akwai kyaututtuka da aka ba da jiya a gidan dambe, wanda ɗaya daga cikin jigon harkar wasan damben gargajiya ba ma a jihar Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya, wato Alhaji Muhammad Hamidu Babangida Katakan Maya Balo, wanda ake masa lakabi da hannun dama ya raba ya ba kowa, ya gabatar da wannan, wanda kuma na ga kai ne ka wakilce shi wajen raba wannan kyaututtuka. Amma kafin mu nutsa, bara mu nuna wa masu sauraro dangane da wannan raba kyauta ya gudana jiya a filin wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square, duk domin dawar wato Dogon Aleka ɓangaren yankin kudu, inda ya ɓangaren yankin kudu ya dawo ɓangaren yankin arewa, inda arewa suke ganin sun yi babban kamu. Hakan ne ma yasa wato Babangida Katakan Maya Bello baya da babban tagomashi ga shi kanshi Dogon Alekan da kuma sauran al'umma, kasancewar dama kusan abin da ya saba kenan. Ga da wannan raba kyauta ta gidan mai gudana a jiya.
Saboda Garkuwar Shamsu ta Musubahu Kano wadawa. Shi ma ya ce a bashi ₦10,000, in ji wallahi asuwa juba ba saboda Dogon Shamsu ta da Muzammili Shamsu ta sai sa na YouTube shi kuma Ce a ba Baba Dan Moyi ₦10,000, in ji asuwa juba ba.
Baba Dan Moyi. Kai tsaye Jiya gashi Naziru Garkuwan Jamawa ya bawa wato Dan Moyi ₦10,000, gashi shi ma Rafsan ya shi 10,000.
Ruwa. Sarki Shi ma a bashi 5,000 ya sha ruwa.
Sarki Usain an bashi 5,000 da sha ruwa.
Ta Musa Mai Roƙo shi ma ya ce a bawa Musa Mai Roƙo da ubayo akwai haura.
Musa Mai Roƙo shi ma an bashi 10,000.
Da Allah.
Gashi nan.
Akwai haura da
Garkuwan Jamawa dai shine wanda ke raba wannan kyauta.
Maroƙan baki, ƙananan maroƙa, maroƙan baki ba sarki ba, su ma a ba su 5,000 su sha ruwa.
Hai, abin da ya
Kai ma a baka ₦30,000 ka sha ruwa. Muna da yawa.
An ba ɗan liti 30,000. Kai, wato Bambancin a fili yake naka bayanin sa bane Katukan Mabalwa. Gashi ma ya durƙusa, ya yi godiya, ya yi godiya, ya yi godiya.
150,000 in ji Asiwaju Baba. Barago ya sauka. Subhanallahi.
To Naziru Ya'u Musa, zan iya cewa barka da ake duba nan da kai ta ƙoƙari jiya ana miƙo maka kuɗi kana miƙawa. Farko me ya ja hankalin Katuka wajen ba da wannan kyaututtuka?
To masha Allahu, ka san duk ɓangare ne ɗan dambe na kudu wanda yake buga kudu dambe kuma ya shahara a kudu. To amma ka san yau idan kana ɗan ƙwallon ƙafa na Barcelona, zaƙaƙuri ne a cikin dambe, a cikin bal, kuma da duniya take son shi, mutane suka ga yana da ra'ayin ya bar kulob ɗin nan nasa ya tafi wani guri. To shi ma wani ɗan damben kudu ne. Shi kuma ya ga bashi da ra'ayin zama a kudu ya koma Jamus saboda wani irin saɓani da suke samu ko na rashin kyautata masa ko na waye, shi yasa ya koma Jamus. To bayan ya koma Jamus kuma shi wannan mutumin, Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, mutum ne jajirtacce daman da irin haka yake buƙata ya shigo don ya taimake shi. Game da yana ganin wancan ba sa taimakon shi, to ya zo gurinsa don ya taimake shi. Hakan ne ya sa duk wani mai ba da gudunmawa a harkar dambe a gidan dambe, bawan Allah ne ya zo don ya taimaka masa saboda ƙoƙarin ba da gudunmawa a harkar damben gargajiya ta ƙasa baki ɗaya. Shi sa wannan abun ne ya ba shi ƙarfin gwiwa ya zo don ya tallafa, ya ci gaba da tallafa al'umma su samu wannan tallafi don gobe su ci gaba da ba da gudunmawa a harkar damben gargajiya.
Yanzu idan akwai mutane da za ga Katukan nan ba ma a Kano ba, duk Najeriya an san shi, amma za ka ga suna ganin cewa wai Katukan nan ma anya ba kamar ma ba suna cewa sun kore shi daga arewa kuma ba ma ba arewa ba ne.
Ai har yanzu Alhaji Babangida Katuka shine Jamus. Kuma shi kaka ne ma a harkar Jamus baki ɗaya Najeriya. Wanda kowa ya sani ba tun yau ba, tun yanzu, tun da bawan Allah ne yake ba da gudunmawa a harkar dambe sama da shekara 30 da wani abu. To kuma gashi har yanzu mun zo mun tsinta kuma gashi yana ba da gudunmawa a harkar dambe. Yau gashi ya nuna a jihar Kano abin da ba a taɓa yi ba, a ce yau ɗan dambe daga ɓangaren kudu ya dawo Jamus a zo a karɓe shi a mai tara, ba a taɓa yi ba. Ko sai dai a ji ɗan dambe an ce ya tafi ya bar ɓangare kaza ya koma ɓangare kaza, ba wani bikin karɓa da za a masa. Yau gashi Dogon Aleka yana dambe a kudu ya dawo Jamus, an karɓe shi hannu bibbiyu, an tare shi, an masa gudunmawa da ya kamata a mai, kuma dama haka yake buƙata. Kuma shi kanshi ɗan damben nan ya ce masha Allah ya ji daɗin dawowarsa arewa, bai taɓa tunanin haka ba, amma yana murna shi gwara da Allah ya sa ma ya dawo arewa.
Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu, kan mu shiga da yawa domin ba da gudunmawa ku a cikin shirin, ga lambar waya nan kai tsaye a rubuce a akwatin talabijin ɗinku, wato ga ma wani kira shigo. Salam, 08147900050. Naziru Garkuwan Jamawan Najeriya. Ana ganin cewa arewa kusan gwanayenku ne suka ƙoƙarin ƙarewa, shi yasa kuka bi ta ƙarƙashin ƙasa kuka je kuka so Dogon Aleka.
Ai duk mutumin da yake kallon dambe a duniya ya san Jamus.
Na'am, salamu alaikum. To muna jin ka Naziru.
Duk mutumin da yake ƙoƙarin dambe, yake kallon dambe a Najeriya tun da, ya san Jamus gwani bai ƙarewa a harkar Jamus. Hasali duk wata damben gasa da za a sa, mafi akasari idan ba muka yi missing ɗaya ba mu ɗauka ba, to insha Allah na biyu za mu ɗauka.
Na'am. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Ina wunin ku?
Lafiya ƙalau da Mai Jidda Aliyu daga wace unguwa?
Mai Jidda Aliyu. Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
To ine masa lale.
To baƙo ana ma lale.
Allah ya taimaka.
Barka da wannan lokaci.
To masha Allah.
Allah ya rufe asiri.
Amin, amin.
Na baya Allah ya ba su aikin yi.
Amin, amin.
Allah ya ba su aikin yi. Allah ya taimaka.
To amin saboda Annabi sallallahu Amin da Annabi.
Allah ya taimaka muku. Da ku da masu karɓar ku da Allah ya taimaka.
To masha Allah.
Allah ya kau da idon makiya.
Amin, masha Allah.
Allah ya kau da idon makiya.
Masha Allah. Muna Madalla.
Sai an jima.
To Naziru, Katukan Mabalwa, ga wani kiran ya shigo. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, muna tare da kai, da wa muke tare?
Hello?
Muna jin ka sosai, muna jin ka. To wannan da alamu baya jin mu. Yanzu, salamu alaikum.
Alaikum.
Da wa muke tare? Salamu alaikum.
Salamu alaikum. To, garkuwan jamawan Najeriya. A kayi batun gasa.
Yes.
Kuma akwai wato manya-manyan 'yan dambe a kudu da arewa har da Gurmada, wanda ana ganin cewa nan jihar Kano kusan ita ce take ƙirƙirar su. Amma ana fara damben nan gasa na miliyan 1, ɗan damben ku lokaci ɗaya an zo an buge shi Ramadan. Me za ka faɗa dangane da wannan?
Eh, gaskiya ne, kana taka ne Allah na nashi.
Na'am.
Kowa a wannan damben ana ba Ramadan zai kai wani matsayi wanda ba a tunanin za a iya cire shi a wannan lokaci. Amma ka san kaddara musulmi ta kace to ta ci mu a wannan dambe sai ya faɗi, amma gashi duk da haka dai mun kai final. A cikin 'yan wasannin mu akwai wanda suka rage sun kai final. Rana ita yau, ranar Lahadi, insha Allah za a buga wannan final din tsakanin Arewa da Gurmada.
Kana sa rai a wannan karan ma Kataka zai ba da gudunmawa?
Insha Allah, kamar yadda za mu ɗauki gasar in Allah da Alhaji Babangida Kataka, kamar yadda yake ba da gudunmawa a harkar dambe zai ba da wannan gudunmawa insha Allah.
Na'am. To, bara mu ji wani layi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ina tare da Husna.
To Husna, ga me gudunmawa ki a cikin shirin labarin wasanni?
Ni ba abin da zan ce sai dai Allah ya ƙara ba da nasara.
To amma muna godiya. Masha Allah. To Naziru garkuwan Jamawa, akwai wani ɗan turka-turka take wakana musamman a ɓangaren ƙungiyar da Katakan ke jagoranta, wato ƙungiyar ɗaukar darajar wasannin gargajiya Foundation. Wasu na ganin cewa a halin yanzu ma amfani da ake da sunan ƙungiyar Kataka a ƙungiyar ɗaukar darajar wasanni ba ma daidai ba ne, saboda suna ganin yanzu kamar Katakan ba shi ba ne jagora.
Eh to, har yanzu Kataka shine jagora saboda shine mutumin da yawa ƙungiyarsa rajista.
Na'am.
Duk mutumin da ya laɓe yana amfani da sunan ƙungiyarsa ɗaukaka darajar wasannin gargajiya yana yi ne kafin ya zo ya ɗauki mataki a gare shi bayan Ya kare doka a fanni na ƙasa.
Wannan kare doka ma kenan. Na'am, to bara mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wato wani kiran ne yake hana wani kiran. Salamu alaikum. Da wa muke tare? Salamu alaikum. To, wato yanzu dai idan na fahimci ka Naziru garkuwan Jamawa, wato halastaccen suna ma wato shi Kataka shi yake da dama tunda shi abun sa rijista ba
Duk wani abu wanda ya cancanta a ce da OPT yana hannunsa, duk wani abu na rijista yana hannun shi, kaga ƙungiya ta shi ce.
Na'am.
Kuma nan da bayan zaɓe insha Allah zai dawo da ƙungiyarsa, zai ma cire ta da ƙungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya mai da ita Kataka Foundation.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, da muke tare? Na?
Ina tare da Ali Muhammad.
To a gurguje me gudun maka shirin labarin wasanni? A gurguje. To masu kallon mu da sauraron mu sai a mana afuwa, ga shiri ya ɗauko daɗi, ga kuma akwai magana da yawa a bakin Naziru Ya'u Musa. Mu ma kuma ga 'yan kallo masu kallo suna so su ba da gudunmawa su ga sai yanzu aka shirya kira na ta shigowa. To sai a mana afuwa saboda yanayi na lokaci. Amma da sashen shirye-shirye na wannan gida ƙarƙashin jagorancin Abbas Maji Abbas da mai taimaka masa masu Rerima ɗan Kade, sai wani ɗauke mu tangaras kamar da kuka gamu, wato Ya'u Magashi da kuma wanda ya sada mu da ku Aisha Bello Abubakar da kuma Mustapha Muhammad Chamo. A madadin wato bakon namu na lokaci Naziru garkuwan Jamawa.
Jama'a assalamu alaikum.
To ma Naziru, da fatan zuwa gaba mun gayyace ka za ka ƙara.
Insha Allah zan zo in ƙara ba da bayani akan abubuwan da ya faru musamman a damben final da za a yi na ranar Lahadi. Wala Allah za mu yi nasara kuma insha Allah muna sa nasara ma a gaba.
To insha Allah akwai shirinmu da zai yi muke zuwa nan tsakiyar mako, za mu zo da kai domin ka ci gaba da gudunmawa domin shaida masu sauraro suke kana masu sauraron mu, ku ci gaba da kasancewa da tashar Abubakar Rimi mai asana asa musamman a shirinmu na labarin wasu da zai muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 12:30 na rana tare da ni Muzammil Muhammad Kurna Asabe. Na gode.